Ta cikin gilas yana kallonta. Hakan kuwa aka yi, yana kallon su cike da mamaki. Ya ce, ta kai, wannan ba su san dokan da aka rubuta a jikin takardar nan ba ne na joining na makarantar nan. Idan da sun sani lallai kuwa da ba za su zo nan ba. Da sun san me aka rubuta, da ba za ta ci wannan uwan ɗamara ba. Da ba ta shigo makarantar nan haka ba. Bayan kamar tafiyar Malam Habu da minti 20 sai gashi ya dawo. Ya zo ya wuce ta gaban saurayin ya ce, sannunku da hutawa. Ya katse tunanin da yake ya ce, yawwa baba. Malam Habu ya ƙara da cewa, har yanzu dai kaga shiru bai zo ba, ga ranan nan na shirin faɗuwa, yau kuwa anya mai karɓar yaran nan zai dawo? Ya yi murmushi ya ce, ina ganin ka ka dawo duk abubuwan da ka ce saya. Ka kawo duk abubuwan da aka ce a nema na makaranta, zan karɓe ta. In ya so ranar Litinin gobe idan mutumin ya zo ya rubuta rijista. Na rubuta komai yanzu sai na yi magana da masu gadi na gate su kirawo prefect ɗin. Malam Habu ya matso kusa da shi ya ce, yaro, faɗa min da Hausa man, ban fahimci me kake cewa ba. Sai na gane abin da ka faɗa. Har da wani abu zan kawo nan gaba. Ya ce, to, maganan gaskiya baba, a rubuce a jikin takardar nan an rubuta za a ɗinka mata kayan makaranta kala huɗu wadda za ta sa idan za su je aji, wadda za ta saka a ɗakunansu da na wasannin sport. Duk an rubuta, kuma lallai sai da kayan makaranta za su karɓe ta, ba za ta saka kayan gida ba. Sannan daga ƙarshe aka rubuta za ta zo da kuɗin makaranta, wato school fees. Shi kuma da ke sabuwar zuwa ce sai an biya sama da dubu. Malam Habu ya katse shi da sauri ya ce, tsaya tsaya yaro, ka kirawo min duk waɗannan abubuwa da kuma dubbannai. Ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Yaro, na gode ma Allah, sai an jima za mu koma, Malam Habu ya ce ba tare da ya jira amsa daga bakin saurayin nan ba. Ya doshi inda Hanne ke zaune da sauri kamar zai kifa. Cikin gaggawa ya ce, ‘yar baba, tashi, tashi maza mu tafi, ga magariba ta kawo kai. Cikin sauri ta miƙe ya cicciɓe akwatin ya ɗora mata. Suka sungumi bokiti da katifa suka kama hanyar gate ɗin domin fita. Sun yi taku ɗaya zuwa na biyu sai suka ji mai magana kamar daga sama an ce, a'a baba, ina za ku je kuma? Su duka suka juya don ganin mai magana. Sai suka ga wannan kyakkyawan yaron ne. Saurayi ya taso ya zo wajensu. Malam Habu ya ce, to yaro, me za mu yi in ba tafiya ba? Dubunnan kuɗi fa na ji kana kira, kuma ka tsaya cak ka kalle ni. Idan ka ganni dai ka san ban da ko da 1,000 ne. Ni da 1,000 ma wa ya ajiye wani? Daman kansilan garinmu ne da mai gari suka sa ni dole wai na kawo ta makaranta. Domin a makarantar ƙauye can ita ce ta yi komai, sannan suka ce za a aiko da duk wani abu. Na tabbata har ga Allah ba su san kuɗin ya kai dubunnai ba ne, da su ma ba za su tanka ba. Kuma kuɗin gwamnati ba a bashi, babu yadda za a yi na zo na ajiye yarinya a makaranta babu kuɗin makaranta, babu kayan makaranta. Na ce a'a, ba zai yiwu kuma su bi mu bashi ba. To in sun bi mu bashi ma, Ina zan samu na biya? Saurayin ya ce, Malam Habu, Baba, to kana ganin cewa suka yi ka zo nan ka kawo ta za a aiko da kuɗin kuma ka yarda? Na ji kalaman shi kansilan ɗin a tunaninsa. Kuɗin makarantar bai wuce 300 ba, bai san dubunnai ba ne, kuma ko da shi ne ya zo ya kawo ta aka kira dubunnan nan sai ya ce ta fasa karatun. Don ƙaramar hukuma ba za ta biya kuɗin makarantar nan ba. Saurayin nan ya yi murmushi ya ce, amma baba bai kamata daga kiran dubunnan nan kawai ka kwashe ta haka da sauri ku ce za ku tafi ba. Malam Habu ya fara jin haushin saurayin nan ya ce a ransa, wai shin wannan duk zancen nan da ake bai gane ba ne? Makaranta sai da kuɗi kuma babu kuɗin, jiran me zan yi? Ko shi bai san babu ba ne? Saurayin nan ya ci gaba da cewa, baba, ku zo ku ajiye kayan nan, bai kamata ku juya da yarinyar nan ba. Ai bai kamata ta ci makaranta har a ce kun zo nan kun shigo makarantar sannan kun kwasa kun tafi ba. Ka ce ka fasa, babu fa abin da uba ba zai iya yi wa ‘yarsa ba a duniya. In har ya ba ta ilimi, to abin da kawai zai na gaba shine miji. Yarinya kamar wannan kamata ya a ce ta yi makaranta tunda bata isa aure ba. Me za ta yi a gidan? Malam Habu ya sake jin haushin saurayin nan kamar ya dake shi don baƙin ciki. Bakin da ke masa waɗannan kalamai ya ajiye bokitin da ke hannunsa ya ce, yaro, wai shin a harshen Hausa idan aka ce babu me ake nufi? Ya murmushi ya ce, baba, haka ne. A game da duk dalilan da nake nuna maka yanzu da kuma wanda kai kake nuna min yanzu, ni kuma abin da nake so na roƙe ka shine ka fasa tafiya da ita tunda ka kawo ta cikin makaranta, ka ƙyale ta ta yi karatu. Abin da ya kamata ka tambaye ni shine ta yaya za a yi ta yi karatu tunda babu kayan makaranta, babu kuɗin makaranta. Malam Habu ya ce, to yanzu na san ka gane babu, ta yaya za a yi ta yi karatu babu kuɗin makaranta, babu kayan makaranta? Kyakkyawan saurayin nan ya ce, yauwa baba, ka yi tambaya mai kyau. Amsar dai ita ce in Allah ya so ya yarda, Hanne za ta yi karatu in har ka amince kuma ka yarda za ka rinƙa turo ta makaranta da zaran hutu ya ƙare, ba sai ta fara ba ka ce ba za ta dawo ba, ka cire ta. Idan ka yi min alƙawari haka, ku zo ku yi ajiye kayan nan, ka tafi ka bar ta. Malam Habu ya yi jigum yana tunani a ransa ya ce, wannan yaro me yake nufi? Hanya zai yi mana a ɗauki Hanne babu kuɗin makaranta, babu kayan makaranta, ko kuma yaya? To yaya za a yi? Ba na tunanin dai shi zai biya mata kuɗin makaranta har da abubuwan nan da ake buƙata da kuma dubunnan kuɗi wadda ƙaramar hukuma ma ba za ta iya biya mata ba. Ba yadda za a yi. Zamanin nan ya canza, masu kuɗi ba su taimako. Babu yadda za a yi yaron nan ya zare maƙudan kuɗi haka ya biya wa yarinyar da bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba. Ba zan bar 'yar baba a makarantar nan na tafi ba. Ta je ta wulaƙanta, wacce bata san hanyar da za ta bi ta koma gida ba ma idan an koro ta. Yanzu kam yanzu akan ₦10 masu mota suke ƙoƙarin su danne ni su ɗauka. In na ga dubunnan kuɗaɗe, ai da haka bata faru ba. Kayan makaranta ma har kala huɗu, waye zai ɗinko mata?
Saurayin ne ya katse Malam Habu daga tunanin da yake, ce, "Baba, tunanin me kake? Kar ka yi kokonto, ba za ka yi da na sanin hakan ba. Ba za ka yi da na sanin barin Hanne a makarantar nan ba, in Allah ya yarda. Ba abin da zai same ta sai alheri da kwanciyar hankali. Ka tsarkake zuciyarka, ka danƙa Hanne ga Allah, wanda a koyaushe yana kallon halin da bayansa suke ciki na ƙunci ko na farin ciki. Sannan ka danƙa amanan Hanne a wajena, ni kuma na maka alƙawarin zan karɓi amana na riƙe maka." Cikin sanyin zuciya da gamsuwa da kalaman saurayin nan, Malam Habu ya juya ya kalle shi ya ce, "Allah sarki. Duniya kenan, wani yana nuna maka, wani kuma yana daɗaɗa maka, wani yana munana maka. Yaro, tun da ka ce Allah na yarda kuma ka ambaci amana. Amana kuma kalma ce mai girma mai wuyar riƙewa. Ka ce za ka riƙe ta tsakani da Allah. Na gode yaro. Allah ya yi maka albarka, ya biya maka duk buƙatunka. Abin da ka sa gaba Allah ya baka. Ubangiji ya yi maka yafiya, ya yi maka fiye da abin da ka yi ma 'yar baba. Mu je mu ajiye kayan." Suka ajiye har da saurayin wajen bencin da ke. Malam Habu ya kama akwatin da ke kan Hanne ya sauke mata. Ya juyo ya kalli saurayin nan da ke zaune a kan benci ya ce, "Yaro, ba zan gaji da yi maka godiya ba. Madalla, Allah ya yi maka albarka, ni zan tafi na bar ku. Na bar ku lafiya. Af, kaga ko sunanka ban tambaya ba." Saurayin nan ya murmushi ce, "Sunana Haisam, baba." Malam Habu ya ce, "To madalla." Ya juya ya kalli Hanne wacce ke tsaye idonta ya ciko da ƙwalla ya ce, "'Yar baba, zan tafi na barki. Na barki ga Allah, na barki ga wannan bawan Allah." Ta rushe da kuka ta koma kan akwatin ta zauna ta kifa kai da gwiwa tana kuka. Hawaye ya cika wa Malam Habu ido ya ce, "Ni ba a san raina zan tafi na barki ba. Allah ya ƙaddara saduwarmu." Ya juya ya kalli Haisam ya ce, "Yaro mai wuyar suna, ni sunan nan naka ba iya riƙe shi zan yi ba, har na manta suna. Na tafi sai wata rana." Haisam ya ce, "To baba, Allah ya kiyaye." Malam Habu ya juya ya fara tafiya, yana tafiya yana goge hawaye da gefen babbar rigarsa. Sai ya ji muryar Hanne ta ce, "Baba." Ya juyo ya ce, "'Yar baba, ya aka yi?" Ta taso da gudu ta ƙaraso inda yake, ta kama gefen zaninta ta kwance, sai ta ɗauko wasu kuɗi 'yan ₦20 guda huɗu ta ce, "Baba, kar ka tafi da ƙafa, ga shi ka hau mota." Haisam da ke zaune har yanzu a kan benci yana kallon su, sai da ya ji ƙwalla ta cika masa idanun shi. Tausayin uba da ‘yarsa ya kama shi matuƙa. Malam Habu ya ce, "Allahu Akbar, ‘yar baba, Allah ya miki albarka, Allah ya baki ilimi mai amfani, kin ji? Waye ya baki har Murtala 4?" Hanne ta ce, "Da na shiga maƙwabta na yi musu sallama ne suka babbani kuɗi. Sauran kuma kuɗi ne da nake tarawa tun na yawon sallah." Malam Habu ya ce, "To za ki bani kuɗi duka? Ungo Murtala 2, ni ma na ɗauki Murtala 2, ke ma ki riƙa sayan 'yar gyaɗanki, ki zauna kina ganin yara suna saye ke ba ki saye. Bai kamata ba." Hanne ta ce, "A'a baba, Murtala 2 ba za ta kai ka gida ba. Ba na so ka shiga mota kuɗinka bai cika ba. Kana roƙo ana yi maka rage, ana maka magana mara daɗi irin na ɗazu." Malam Habu ya sake kecewa da kuka ya ce, "To ‘yar baba, na gode. Na tafi na bar ki ga Allah, ba ki da kowa, ba ki da komai, ba ki san kowa ba." Ya juya ya tafi. Hanne ta tsaya hawaye yana zuba daga idanunta tana kallon mahaifinta yana tafiya. Yana waiwayenta, ta ji wani ƙullutun baƙin ciki mara misali a ƙirjinta.
Da mummunan tashin hankali rabuwa da mahaifinta. Yau ne ranar da ta rabu da mahaifinta, daidai da rana ɗaya ba su taɓa rabuwa ba. Gashi yau ya kawo ta inda bata san kowa ba, ya juya ya tafi ya batta. Hawaye ne mai raɗaɗi suke zubo mata, sai da ta daina hango fararen kayansa ya ƙure sannan ta yi ajiyar zuciya. Ta sa gefen mayafinta ta goge idanuwanta, ta juya ta dawo kan akwatinta ta zauna. Haisam na zaune kan benci yana kallon su, zuciyarsa cike da tsananin tausayi. Ji yake yi wani abu yana yawo a cikin ransa saboda wani abu guda da ya gani ya bashi mamaki matuƙa, ya bashi al'ajabi. Shine ganin yadda Hanne take da mahaifinta suna cikin tsananin talauci amma suna da wadatar zuci. Haisam ya ci gaba da kallon Hanne wacce take zaune a kan akwati a gabansa ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta yi shiru kamar mai tunani, amma hawaye yana ɗigowa daga ganinta, hankalinta a tashe yake, tana cikin damuwa. Ya gyara zama gami da zare farin gilashin da ke fuskarsa ya ce, Hanne, kuka kike har yanzu? Ba kya so ki zauna a makaranta ki yi karatu ne kamar sauran yara? Kin fi so ki koma gida ki zauna da baba? Hanne ta girgiza kai alamar a'a. Ya ce, to kuma me kike kuka? In kin san ba kya son makarantar nan, yanzu na yi sauri na tsayar da mota kafin babanki ya tafi ku koma gida. Hanne ta yi sauri ta ce, a'a, ba na so na koma gida. Ya ce, to ai na ga kuka kike, me yasa kike kukan tunda kina son makarantar kuma ba kya so ki koma gida? In dai za ki iya kina makaranta za ki yi ƙawaye, za ku yi wasa, ku yi waƙe-waƙe da ƙawayenki a dandali. Hanne ta yi murmushi ta sunkuyar da kai. Haisam ya ci gaba da cewa, ni kuwa na ɗauki ɗamarar da kaina zan yi komai. Hanne ta yi narai-narai da ido kamar za ta yi kuka. Ta ce, ni ba a bari na na je ko da dandali ne na yi wasa. Kullum aiki nake yi, sai dai in zo in wuce suna wasa in za ni ɗebo ruwa. Haisam ya gyara zama ya ce, ban gane ba Hanne, sai dai in kin zo wucewa ɗebo ruwa ki gansu suna wasa, kullum ke kike ɗebo ruwa? Ta ce, eh, sai dai su Saude yayyena da ƙannena su fita wasa.
To, ƙannenki ne suke fita wasa da yayyenki. Ina mahaifiyarki? Hanne ta sake gefen gyalenta ta share hawaye ta ce, tun ina shekara 2 mahaifiyata ta rasu. Ya ji gabansa ya yi mummunan faɗuwa ya wani ba da ras, saboda yanzu ya gane Hanne a gidansu tana cikin mawuyacin halin wahala. Kasancewar mahaifiyarta ta rasu, da alamar kishiyar uwa tana wahalar da ita. Allah sarki, Hanne ya faɗa a ransa yayin da ya ƙura mata ido. Hanne ta ba shi tausayi matuƙa. A yanzu kuma ta sake ƙara ba shi tausayi a kan tausayin wadda ba don ya daure ba da sai ya rushe da kuka. Can bayan sun ɗauki wani lokaci mai tsawo babu wanda ya sake cewa komai, dukkaninsu kansu a sunkuye yake a ƙasa suna tunani. Haisam ya riƙe kai da hannuwansa biyu, can ya ɗago ya kalli Hanne ya ce, yanzu dai a gidanku ke kaɗai babarki ta haifa? Kenan baki da yayye ko? Hanne ta ce eh. Ya ce, shi ne kuma ake sa ki ɗebo ruwa da ayyuka kullum? Hanne ta ce, ba ɗebo ruwa kawai ba, kullum ni nake wanke-wanke, shara, wankin su, duk yawan kayansu, kai dabbobi kiwo, daga can na siyo musu ciyawa, na yi musu ciyawa kai. Haisam ya buga ƙafa a ƙafa ya ce, kai, wannan wani irin rashin imani ne haka? To ya aka yi kike zuwa makaranta?
Hanne ta ce, sai wajen 11 na rana. Wata rana ma bana zuwa makaranta. Tun tana min dukan makaranta har suka daina min duka. Malaman ma har suka daina duka na. Shine wani malami ya je ya samu mai gari ya ce a yi wa babana magana a dinga turo ni makaranta da wuri tunda ina da ƙoƙari. Haisam ya ce sai da mai gari ya sa baki ya kira babanki ya faɗa masa sannan ake tura ki makaranta da wuri. Hanne ta ce tabɗijan, shi ma baba ya isa ne ya ce ai kamar uwarsa haka take. Kamar yaya baba bai isa ba? Ta ce shi ma tsoron iya Abu yake ji. Matar tana zaginsa tana masifa, ita da ‘ya'yanta su yi masa tas, sai dai in ana duka na ina kuka shi ma ya yi haƙuri ya dinga zub da hawaye. Idan ya sake ya ce mata shi ma wani abu, to haka za ta ci gaba da balbale shi da bala'i. Duk wani abu da zai min sai ya faki idanunta. Sai dai bayan komai ya diga rarrashi na. Nan take ya ce to yi shiru Hanne, ki daina kuka. Ciro hankicif daga aljihunsa ya ba karɓa ta goge. Haisam ya ce bari na ɗan yi miki wasu tambayoyi na kina ƙoƙari. What is your name? Hanne ta ce my name is Hanne Habu Imamu. Ya ce how old are you? Ta ce I am 11 years old. Which school are you? Ta ce I am in Babban Mutum Special Primary School. Haisam ya dariya ce Hanne Habu, haka kike da ƙoƙari ko? To ke da ba kya zuwa makaranta sosai, ya aka yi kike da ƙoƙari? Murmushi ta yi, ai daga baya mai gari ne ya sa aka kirawo ta ita iya Abu da kanta ta je har fada ya sa aka shaida mata duk ranar da ta hana ni zuwa makaranta ko na makara a wajen tafiya sai ya kai ta har local government, sannan ya je ya sa a rufe ta. Sannan ta bar ni nake tafiya makaranta da wuri, sai dai idan na dawo za ta dake ni ta bani aiki mai wahala da yawa, wanke-wanke, wankin kayansu, shara, koyaushe dai ba ta bari na. Haisam ya yi tsaki ya girgiza kai alamar tausayawa, ya gyaran murya ya ce Hanne, ina so ki min alƙawarin za ki dage da karatu sosai duk rintsi duk wuya. Kar ki zo ki fara karatu ki koma gida kuma lokacin da kika je hutu ki ga ƙawayenki da yayyenki suna gida ba su zuwa makaranta, ke ma ki ƙi dawowa. Hanne ta ce kwaran kwatsa na rantse zan dawo. Haisam ya ce da dariya har da rantsuwa da kwaran kwatsa? To kwaran kwatsa ba rantsuwa ba ce, wallahi za ki ce. Hanne ta yi dariya ta ce mantawa na yi, malamin makarantar islamiyyar mu ma ya hana mu cewa kwaran kwatsa. Haisam ya ce kina zuwa islamiyya kenan? Ta ce eh, har da makarantar allonmu ke zuwa, daga baya aka buɗe makarantar islamiyya da yamma. Haisam ya yi murmushi ya ce da kyau Hanne, yanzu idan an yi hutu kin koma gida sai ki ci gaba da zuwa islamiyya, kar ki fasa zuwa fa. Kin ji? Hanne ta ce to. Haisam ya ci gaba da kallonta har sai da Hanne ta fara jin kunyar kallon da yake mata. Alhamdulillah. Sannan ya yi murmushi ya ce Hanne, duk wannan kwalliya kika yi a fuskarki haka ta zuwa makaranta ce? Hanne ta yi murmushi ta sunkuyar da kai ƙasa ta rufe fuskarta da hannu ta ce a'a, ba kwalliya ba ce. Gashi nan kin rambaɗa kwalli, kin ja wata doguwar jagira, kin yi fason goshi da kwalli, kin yi ɗigo-ɗigo a fuskanki, kin ce ba kwalliya ba ce? Ga wannan tsakiyoyi da kika jibga a ƙafa da wuyar hannu.
Ga wani uban ɗamara da kika ɗaura tamkar 'yan dambe. Yana duban ta Hanne ta ce, eh kam. Sarƙar sallah ta ce da baba ya siya min. Ya ce, kin ga nan makaranta ne, an hana sa duk waɗannan abubuwa. Malamai idan suka gani za su ƙwace miki su tsitsinka. Ki cire ki ɓoye, ki bani na ajiye miki sai an yi hutu in za ki tafi gida na baki. Cikin sauri ta ji zancen tsitsinkawa ta ciro ta bashi. Yadda take bala'in ƙaunar sarƙoƙin nan ba ta son abin da zai sa ta rasa su. Haisam ya karɓa yana jujjuyawa yana wasu irin jin tausayi. Gashi ma gaba ɗaya wari suke yi. Cikin lilo ya dubi abin ya ce a ransa, ‘yan ƙauye suna gayu. Ya yi murmushi ya jawo jakar kayansa ya buɗe wani ƙaramin zif ya zuba ya mayar ya rufe, ya juya ya kalli Hanne ya ce, kuma a cikin akwatin naki buɗe na gani, ko kin zo da wani abin da dokar makaranta ta hana. Hanne ta tashi daga kan akwatin ta buɗe ya karkato ya leƙa akwatin, babu abin da ya hango a ciki sai tsummokarai. Cikin sauri ya ce, Hanne, menene wancan nake hangowa kamar maciji a cikin akwatinki? Hanne ta sa hannu ta zaro wani ɗan siririn gyale baƙi wadda ya kanannaɗe ya ƙudundune, ta ce, gyale ne ba maciji ba ne. Haisam ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, na ɗauka ko wasa da maciji kike yi. Hanne ta yi dariya ta ce, gyale na ne fa. Don ban sa ruwa ba ne na kaɗe shi, shi ya sa duk ya cakuɗe haka. Ya sake leƙa akwatin ya hango wani ɗan dogon ƙarfe mai huda huɗu a jikinsa kamar farar azurfa. Yana ƙyalli ya ce, Hanne wannan fa ƙarfen menene? Ɗauko mu gani. Hanne ta yi murmushi ta ɗauko ƙarfen ta miƙa masa ya karɓa yana jujjuya shi. Bai san ko meye ba ya ce, wannan kuma na menene? Hanne ta ce, idan na je kiwo nake yi wa dabbobi busa da shi, abin busa na ne. Haisam ya ce, abin busa kuma? Hanne ta ce, eh, kawo ka gani. Ta karɓi ƙarfen ta mayar da akwatin ta rufe, ta koma kan akwatinta ta zauna ta kaikaice, ta fara busawa nan take. Haisam ya ji wannan ƙarfen zaka ce abin busan sarki ne. Ta fara busa mai daɗi, karin busar ya shige shi da alama dai waƙa ce. Haisam ya buɗe kunnuwa yana sauraro, ya baza ido yana kallon yadda take yi. Can ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, haka nake yi. Haisam ya yi murmushi ya gyara zama ya ce, tabɗi. To ni abin da ban gane ba, kamar yaya sai kin je kiwo kike yi? Daman a wajen kiwo ake yin busan? Wa ya koya miki kuma? Nan da nan Hanne ta canza daga yanayin farin cikin da ta fara sai zuwa sakin kuka kuma jikinta sai ya yi sanyi, ranta ya ɓaci. Haisam ya ce, ya kika canza nan da nan kuma daga tambayar ki? Hanne ta rushe da matsanancin kuka ta kifa kai da gwiwa. Haisam ya yi matuƙar mamaki da ganin wannan hali da Hanne ta shiga ɗazu. Yanzu yanzun nan, yaya kina dariya kuma yanzu kin koma kuka Hanne? Hanne ɗago kai ta yi ce, goge hawayenki don Allah. Ta goge ce, to faɗa min me yasa ki kukan? Hanne ta ce, wani abu na tuna shine ya sa ni kuka. Haisam ya ce, menene abin da kika tuna? Hanne ta sa hannu ta sake goge hawayen da ke idanunta, ta ɗauko abin busar da ke kan cinyarta ta riƙe hannunta tana juya shi. Sai gaskiya wannan abin ba kaɗan ba ne labarin shi. Kullum da safe nake fita kiwo da raguna da akuyoyin iya Abu.
A can dawa. Ba na dawowa sai da yamma, musamman ranar Asabar da Lahadi. To, a nan wajen kiwo na haɗu da wani tsoho mai suna Malam Sale. Wani lokaci sai ya zo ya wuce ni ina kuka idan yunwa ta dame ni, dan yini nake yi kuma ba na komawa haka, kuma ba a kawo min abinci har dai ranan ya zo ya same ni a gindin inuwa ina kuka, ya ta tambaya ta, da ƙyar dai na iya gaya masa yunwa nake ji. Ya ce ba a kawo min abinci ba ne daga gida? Na ce ba a kawo ba, kuma ba na zuwa da shi. Ya ce ina babata? Na ce ta rasu. Shi ne ya ce min kullum zai dinga bani abinci ina ci, da ke kullum da rana daga gidansa ake kawo masa abinci. Nan wajen kiwon rigansu take, ta nan kusa da su nake zuwa. Shi ne kullum muke haɗuwa da shi yana bani abinci da kuma wannan abin busar ya bani ina busawa, yana waƙa, har ya koya min nima na koya. Sai ya ce ya bar min abin busan tun da na iya. Ko bayan ransa ɗansa zai ringa kawo abinci yadda ya saba kawo min, domin shi zai ci gaba da kula da tumakinsa, na dinga yi masa busa. Bayan nan na ga kwana biyu baya zuwa kiwo, bana ganinsa, bana ganin shanunsa. Hankali na matuƙar tashi, na ji duk bana jin daɗin kiwon ni kaɗai, babu wadda ke ɗebe min kewa, babu wadda muke hira mu zauna tare, na yi ta busa na tare da waƙa. Sai da aka daɗe na ga shanu da tumakansa an kawo su wajen kiwo. Amma ba Malam Sale ba ne wannan karon, wani saurayi ne. Na ji gabana ya faɗi, ko lafiya, ina Malam Sale yake? Na je na tambayi yaron nan, sai ya ce shi ɗansa ne, kuma babansa Malam Sale satinsa 2 da rasuwa. Shi ne duk sanda nake kiwo na ga dabbobinsa sai su yi ta bani tausayi ina kuka. Hanne tana goge hawayen da ke zuba daga idanunta ta ce wannan shine dalilin labarin nan na wannan abin busa da ka gani. Haisam ya yi ajiyar zuciya, zuciyarsa cike da tausayin Hanne. A ransa ya ce Hanne yarinya ƙarama ta san ɓacin rai, ta san tashin hankali, ta san kowa da zai tarairaye ta, wadda za ta gani ta ji daɗi, wadda baya son mahaifinta. Ta san wadda za ta gani ya sa ta farin ciki ta ji daɗi baya ga mahaifinta. Allah sarki, na yi wa Allah alƙawari ba zan ƙyale yarinyar nan ta ci gaba da tagayyara ba. Ya juyo ya kalli Hanne wacce har yanzu kuka take, tana riƙe da abin busarta a hannunta. Tana jujjuyawa ya ce kawo abin busan shi ma na ajiye miki. Idan ba haka ba shi ma malamai za su iya ƙwacewa. Hanne ta yi murmushi ta miƙa masa, ya karɓa yana jujjuyawa ya buɗe zip ɗin jaka.